To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Mune muku barka da rana. A yau na san za ku ga abu na musamman, musamman irin abubuwan da za mu nuna muku, ko in ce irin abin da za mu nuna muku. A mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, kwamishina na 46 a wannan jiha, ya ɗauko duk matakan da ya kamata na ganin cewa an magance duk wani matsala na tsaro da kuma ƙara tsabtace wato aikin ɗan sanda a nan jihar Kano. Wannan da kuke gani, mun nuna muku shiri domin ku gane shi. Da ka matso kusa da kyau a gan shi a gane shi. Zan ce korarren memba ne na constabulary wanda mun samu ƙorafe-ƙorafe a kansa yadda yake tara titi haka kawai ba gaira ba dalili na cutar mutane. Wannan ce ta sa aka yi binciken da ya kamata kuma aka kore shi. Saboda haka gashi abin da muka nuna muku shine duk wanda ya ƙara ganin wannan, dan yanzu abin da ya rage mana uniform da kuke gani a jikinsa, daga nan kwacewa za a sallame shi. Duk wanda ya ƙara ganin wannan a kan titi yana karɓar kuɗin mutane ko yana tara mutane, ba ɗan sanda ba ne ko ba memba ne na special constabulary ba. Saboda haka idan an ga wannan ko kuma wasu irinsu da kuke da zargi, ba fa shiru za ku yi ba, ku yi ƙoƙari ku sanar da mu a lambobinmu da muke sanarwa. Saboda haka duk wanda ya ga irin wannan motsi ko zargi na irin waɗannan wanda suke fakewa da uniform ko kuma a da wannan kaya na ɗan sanda su cuci mutane, kar a shiru. In akwai zargi za a iya kiran mu, za a iya kiran wannan lambar duk inda aka ga wani memba da ake tunanin cewa wannan fa wato ya fito ne dan ya zalunci mutane. Wannan lamba ita ce kamar haka: 08037334437. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci, kuma muna ƙara jan hankalin al'umma, abin da ya shafi tsaro ba namu ne na jami'an 'yan sanda mu kaɗai ba da sauran jami'an tsaro ba, abu ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa an taimaki tsaro kuma an tsaftace duk wani abu da ya haɗa da aikin tsaro. Mu dai ba za mu taɓa bari ba wasu ɓata gari suna ɓata aikin 'yan sanda ba. Kowaye, duk wanda kuke da ƙorafi a kansa, kada ku shiru. Duk wanda ya zalunce ku, kada ku bari, ƙoƙari ku shigar da ƙorafi domin ɗaukar matakin da ya kamata. Duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba ko kuma akwai zargi, to sai a kira mu a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Nuna shi da kyau su gane shi. Saboda haka wannan kun gan shi ba ma'aikacin tsaro ba ne. Kuma taimako da yake a matsayinsa na constabulary, saboda ƙorafe-ƙorafe a kansa na tare-tare, karɓe-karɓe, an kore shi. Ku gane shi sosai. Kai kuma ka ji abin da muka faɗa, ba ƙara fitowa da sunan constabulary bari a tare hanya yadda ake a tare mutane. Ne abin da zama kuma maki ne, ya taɓa kama ni fa, ya taɓa kama na to da mota ta ce faka, na faka, na ji an fara yin wasu tambayoyi, abubuwan da muka hana ma aka hana daga nan ofis muka je na yi. Saboda haka a kiyaye. Kaga daga yau ka bar aikin nan, za a ƙwace kaya, kuma kar ka ƙara zuwa. In ka zo kuma aka kama ka, za a kai ka kotu domin a maka hukunci. Da fatan ka fuskanta. Ka yi magana da ƙarfi mana.
Fuskanta.
Matso, ka yi magana da ƙarfi.
Na Na fuskanta.
Ka fuskanta? Kunne an ja kunnen ka ko?
Eh.
Ba kai ba tsayawa akan titi bare To Allah ya kiyaye.
Allah
Mun gode da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Tsaya mana, ai dole ka zo da kayan da zaka sa ko? To yanzu za mu aika a kawo da gida domin a baka na gida ka koma. Yanzu ba magana wani constabulary. Muna godiya kuma ya ma'aikata na constabulary, tabbas da yawa kuna ƙoƙari gane da kuka dage na ganin cewa kun taimaki tsaro. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara taimakon ku. Sannan kuma kun ga da irin abin da yake faruwa. Saboda haka ba constabulary ba, kowa ma ya kiyaye don ganin cewa an yi abin da ya kamata, an taimaki al'umma. Jama'a, assalamu alaikum.